Yaƙin Uhudu, kamar yadda muka sani cewa fiyayyen halitta bai yin yaƙi sai dai a cikin ɗaya daga cikin dalilai guda uku. Wannan kuma yake bayyana mana addinin Musulunci addinin karantar da zaman lafiya ne. Wanda kaga bai fahimci zaman lafiyar Musulunci ba, ɗayan biyu: ko bai fahimci addinin Musuluncin ba, ko kuma son ransa ya hana ya bi gaskiya. Amma babu addinin da yake karantar da a zauna lafiya irin addinin Musulunci. Shi kaɗai ne addinin da a duk duniya yake nuna maka in ka kuɓutar da rai guda ɗaya daga halaka, kawai ka ga rai za ta halaka, ba amma ce maka ga addinin ran ba, ran koda ba na musulmi ba ne, ka kuɓutar da shi daga halaka, ladanka Allah aikin da kai kaman ka kuɓutar da al'umma ne gaba ɗaya daga halaka. Mafi kankantan al'umma ka ce kaman wanda ya kuɓutar da dukkan ƙasa ne daga halaka. Wato saving rai ɗaya a wurin Allah kaman kai saving ƙasa kaman Najeriya ne daga halaka. Kuma halakar da rai guda ɗaya kaman ka halakar da ƙasa ne ga baki ɗayanta. In banda Musulunci, ina irin wannan? A Musulunci ne fa annabi daga cikin annabawan Allah kawai ya kashe tsuntsu kanari, kawai tsuntsu, sanda Allah ya tambaye shi, waye ce ka kashe shi, akan me ka kashe shi? Annabi daga cikin annabawan Allah gidan tururuwa ne ɗaya ta cije shi ya ƙona. Allah ta'ala ya tambaye shi, waye ce ka ƙona gidan? Ya ce wata ta cije ni, ta cijen ta koma gidan. Ya ce to me za ka faɗa akan haƙƙin sauran da ba su cije ka ba ba? Ka kashe su, ka ƙona su, ka hana su tasbihi zuwa ga Allah. Ba fa wai akan human right ba a Musulunci, hatta animal right addini ya kare, hatta haƙƙin dabbobi a addinin mu kararre ne. Tunda mace wacce take mai imani da Allah ta ɗaura kuliya ta hana ta abinci, ta hana ta je ta ci abinci, dalilin zalunci ta mutu, annabi ya ce tana wuta. Mace kuma karuwa, karuwa ta ga kare zai halaka dan kishirwa, ta cire takalminta sau ciki, ta tsuguna a rijiya, ta ɗebo ruwa ta ba wa kare ya sha ya ƙoshi. Dalilin wannan annabi ya ce Allah ya gafarta mata, ya bata aljanna. In ba a Musulunci ba, ina wannan tsari akan shayar da kare ma a je aljanna? Shi yasa duk inda ka ga fiyayyen halitta ya je filin daga, bai fita daga ɗaya daga cikin uku, ko biyu uku, ko duka uku. Na farko, ko a halin self defense, kare kai, an kawo masa hari da sahabbansa, dole su kare kansu. Na biyu, ƙoƙarin emancipating masu rauni, an kama wasu jama'a an kange su, an yi an yi abbasu sun ƙi, to yakan je don ya 'yanto su daga zalunci, sai ya yi emancipating ɗinsu. Sai na uku, inda ake zalunci akan ƙi mutane adalci. To a waɗannan halaye guda uku, dukkan nau'in zalunci yana iya sa fiyayyen halitta ya je filin daga. Yaƙi na Uhudu, fiyayyen halitta bai fita yaƙi ba, yana zaune ne a garin Madina. Waɗanda suka tsokane shi a Badar ba su yi nasara ba, suka koma gida suka ƙara shiri da tanadi da makamai, sai suka biyo shi garin Madina. Su ne asali mushrikan Makka. Ya fa bar Makka ne don zaman lafiya, haifaffen Makka ne, nan ne mahaifarsa, a nan ya yi wayo, a nan ya tashi. Amma saboda zaman lafiyar Musulunci da aka na shi bauta Allah a wurin, sai ƙaure koma garin Madina ya hijira. Bayan ya koma Madina, biyo shi na farko da suka yi cikin gari shine a Uhudu. Sai suka bar Makka zuwa Madina sama da kilomita 400, inda ya koma ba za mu bar shi ba, sai mu bi can mun yake shi. To a nan fiyayyen halitta ya yi meeting da sahabbai, aka yi taking decision, dole mu to mu kare kanmu. Shine suka fito bayan gari don kare kai. A nan ne darasin da muka yi na jiya da annabi ya addu'a cewa Allah zai iya karfafan mu da akalla mala'iku 3,000. Ƙur'ani kuma ya ce ba ma 3,000 ba, Allah zai iya ba ku 5,000 mala'iku su zo. In suka zo mala'iku 5,000 su taimake ku, tun da adadin mushrikai abokanan gaba ya fi naku yawa, to 5,000 za su zo. In suka zo me za su yi? Shine liyaqta a tarafan min alladhina kafaru, sai su yanke taraf. In an ce tarafin rigar na tawa, shine nan ɗin ta ƙarshen ta nan wurin. Ƙarshen abu shine tarafi, ko farkon abu ko bayansa. Yanzu ƙur'anin nan, wannan takardar ƙarshen ta nan shine taraf, nan taraf, nan taraf. To shi ake cewa taraf, waɗannan edges ɗin da suke ƙarshe. Sai Allah ya ce za mu yanke taraf ɗinsu na gaba. Na suwa? Na mushrikai da suka kafurce wa Allah. Me hikimar da Allah ya ce za mu yanke gabansu? Menene hikimar ga ɗaliban ƙur'ani? A yaƙi da sojoji ke yi akwai kala biyu: akwai offensive war, akwai defensive war.
Offensive war su ne wanda suka kai hari. Defensive war kuma su ne waɗanda aka musu hari suke so su kare kansu. To a ƙa'idan yaƙi, idan sojoji suka je za su kai hari ne, in su za su kai hari, sukan duba strongest army nasu, strongest troops nasu, sai a sa su a gaba. Masu kai hari su ne a gaba. Don me? Don su iya sa damage da yawa akan abokanan gaba. Saboda me? Saboda offensive attack ne. To offensive attack, masu ƙarfi a sojoji zaɓaɓɓun su ne gaba. Su waɗanda suke masu rauni suna can baya don a bawa abokanan gaba tsoro da su, kawai su ga yawansu ne. Amma asalin ƙarfin sojan a gaba ne idan offensive attack ne. To a nan tun da kafiran mushrikan Uhudu su suka zo yaƙan fiyayyen halitta, ina ƙarfinsu yake? Yana gaba. Shine hikimar liyaqta a tarafan min alladhina kafaru. Tun da offensive ne, su suka kawo hari, to ƙarfin yana gaba. Amma a ƙa'ida in defensive ne kuma, wanda aka musu hari yadda suke so kuma yi juwali, sai su saka masu rauni a gaba. Idan aka fara damaging, sai masu ƙarfi na baya su kai hari. Saboda defensive, raunin na gaba, ƙarfin na baya. Offensive, ƙarfin na gaba, raunin na baya. To tun da su suka zo har Madina, suka biyo fiyayyen halitta da sahabbai, wanda ya bar ƙasarsa da garinsa don neman zaman lafiya, suka ce sai sun biyo shi sabon garinsa, sai Allah ya ce za mu raunata gaban nasu. Tun da offensive ne, to ƙarfin yana gaba.